To fa, wata sabuwa ta taso a masarautar jihar Kano, domin kuwa gwamnatin Kano na shirin rushe gidan sarki na Nasarawa wanda Aminu Ado Bayero yake cikinsa. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Biyo bayan umarnin da gwamnatin jihar ta bayar na fitar da Sarki Aminu Ado Bayero daga gidan sarauta na Nasarawa ga kwamishinan 'yan sanda na jihar, ta kuma shirya tsab domin rushe gidan don yin wasu gyare-gyare a gidan kamar yadda ta ambata. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan ma'aikatar shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, a wani taron manema labarai da ya gudana a daren Alhamis ɗin nan a fadar gwamnatin ta jihar Kano ya sanar. Wannan na zuwa ne bayan wata babbar kotu ta ce rushe sarakunan jihar biyar da majalisar jihar ta yi baya kan ka'ida, da haka ta dawo da sarakunan kuma kowa ya tsaya cak. Domin haka wannan al'amari ya kawo rudani kamar yadda kuke gani, ga tanka nan an kawo ta wadda za ta rushe wannan gida. To kuma dai menene dai, al'umma na ta kiraye-kiraye, inda wani daga cikin masana kuma mai ƙoƙarin ba matasa kariya ya kira ga matasa cewar su fita daga cikin wannan lamari domin ko bai shafe su ba, faɗansu ne na manya, ba mai shiga sai wawa, sai mahaukaci, sai kuma wanda ba shi da hankali. To Allah dai ya kawo ƙarshen wannan dambarwa da tashin hankali na masarautar ta jihar Kano. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabo da dumi sa a tashar mu ta ARA Digital.